O to waye ma Kirista tukuna? Waye Kirista? Kirista ko a Bible ai babu. A Bible akwai Kirista ne? Ko a Bible ba Kirista? Mai cewa Allah uku ne, Allah Uba, Allah da Allah Ruhi Mai Tsarki, kowane ne shi wannan kafiri ne. Wai wai yayi kauri. Wai wai kar ku ce arna. Wai har musulmi na je na faɗa, wai kar ku ce arna. Arna ne. Allah. Ku riƙe littafin ku da ƙarfi. Waɗanda suke karnukan Yahudawa ne. Tunda yanzu na cikin Kur'ani ba zai fita ba. Ba za kuma a sa barna ba, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzil min hakimin. To tunda sun san haka, to bari su shar'anta muku shari'an da babu ita a Qur'ani, amma za a tilasta muku kuyi. A ce ai akwai lada, a ce ai akwai kaza, tilascin kwadayin ladan sai a sa ku kuna yi. Babu a Qur'ani inda zaka ta nuna, babu a hadisi, babu. Ku riƙe littafin ku da ƙarfi malam. Ka ji a jika, in an taba shi an taba ka. Ta yi kai ne za a taba ka ka hakura, amma a taba Qur'ani ka yi haƙuri, ka nuna duniya wannan ba zai yi ba. Tunda kowa da nashi right, ko neman right nawa ni kar a taba mun littafi na kawai. E ƙwarai kuwa, ana taba mun littafi Alquran ban hakura, ni ma zan mayar da martani mai zafi, don zan iya sayar da raina akan littafin nan. Ya zan iya na mutu akan wannan littafin, wallahi. Da na mutu ina kare kaina, gar na mutu ina kare wannan littafin. Kwarai kuwa. Allah ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa. Ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi. Alquwa a nan wasu ka ce alhasm, at-tanfis wa tatbiq, riƙe abun da ƙarfi, tabbaka abun da ke cikin shine alquwa. Imam al-Qurtubi ya ce khuzu, ku riƙe, ku kama gamgam, ma atainakum, ay a'tainakum bi quwwa, bi jiddin wa ijtihadin, shine ma'ana bi quwwa. Ibn Abbas da Katada da Suddi suka ce ku yi iya ƙoƙarinku, ku yi iya juhud naku da abun da ke cikin, shine ma'anan bi quwwa. Haka nan kuma Mujahid ya ce a biniyatin wa ikhlasin, ku riƙe abun da ke cikin da kyakkyawan niyya da ikhlas, sannan ku yi aiki da abun da ke cikin. Dama ai shine kuwa. In an ce wane ya riƙe addininsa da ƙarfi, me yake nufi? Yana aiki da abun da ke cikin, baya wasa da shi na aiki, shine mana ya riƙe addininsa da ƙarfi. Sannan kuma an wasu ka ce a bi kuwa da mana bi kasrati dars, wajen yawaita karatunsa shine bi kuwa. Wa zukuru ma fihi, ku yi tadabburi abin da ke cikin, ku wa'astu da abin da ke cikin, ku riƙe umarnin da ke cikin, ku kula da wa'id da ke cikin, kar ku ƙyale ku bari. Sai Imam Qurtubi ya ce haza huwa al-maqsud min al-kutub. Wannan shine muradin Allah a kowane littafi, dukkan littafi, ba a Taura kawai ba, dukkan littafi. Yace al'amalu bi muqtadaha, hukunci da abun da ke cikin shine riko da littafin, ba la tilawatuha bil lisan, ba wai kana karanta har ce surrun nan ba shine ba ka riki littafi, a'a, aiki da abun da ke cikin shine riko da littafin. Yace fa inna zalika, in dai karatun ne kadai banda aiki da ke abun da ke cikin, wannan daidai yake da ka jefar littafin Allah. Yace haka Imamu Shafi'i ya ce, haka Ibn Uyayna ya ce, haka Imamu Qurtubi malan ya ce. Khuzu ma atainakum bi quwwa. A cikin littafin mai suna Afala Tatafakkaru, na littafin kenan, juz'i na farko shafi 97, ya kawo hadisi daga Ibn Abi Hatim zuwa ga Ibn Abbas, ya ce qila lahum, an ce da Yahudawa, khuzu ma atainakum bi quwwa, fakanu idza nazaru ila aljabal, in sun ga dutsen sai su ce samina wa atana, wa idza nazaru ila alkitab, in sun ga littafi kuma su ce samina wa asaina.
Mun ji mun saba cikin minti nawa sama, mun ji mun saba. Subhanallah. Khuzu ma atainakum. Anan aka ce akwai idmarul qawl, akwai zancen da aka shafe a ciki da ya kamata a sa. Wa iz akazna misakakum wa rafa'na fawqakum tur khuzu ay kunna aw wa kunna lakum khuzu ma atainakum. Wannan shine idmarul qawl. Wa kunna lakum, mun ce da ku, khuzu ma atainakum. Amma malaman.